In dai mutum ya baiwa talakawa kuɗi, talakawa su karɓi kuɗin, amma kuma su je su jefa abin da ra'ayinsu ya nuna musu. Fatan da muke yi shine cewa waɗanda za su fito suna neman takara ɗin nan za su yi magana ne akan abubuwan da ya fi wa ƙasa amfani, abubuwan da talakawa suke so kuma a yi musu. Mun san cewa lalle akwai mutanen da suka fito daga ɓangarori da yawa a Najeriya, kamar shi Peter Obi wanda ya fito daga kamar ƙasan Inyamurai haka, da kuma shi Asiwaju ya fito daga cikin ƙasashen Yarabawa, ga kuma shi ɗan takarar PDP wanda yake daga nan arewa. Su mutane biyu sun fito da Kwankwaso da Atiku, wanda ake gani cewa su ne wanda suke cin gaba. Fatan da muke shine cewa mutane ba za a zaɓe su ba wai saboda ɓangaren da suka fito. Domin kuwa idan mun duba yanzu a Najeriya ɗin nan, in ka tambayi ko mutumin arewa ne ko mutumin kudu ne ko musulmi ne ko krista ne ko meye ne ma, in ka tambaye shi menene abin da ya fi damunka, ina ga cewa abin da zai faɗa watakila zai ce ko rashin tsaro a ƙasar nan shine na farko yake damunsa. Zai iya cewa ko ga maganan rashin hauhawan farashin kayayyaki wanda shine yake damunsa. Zai iya zama cewa ba zai iya tura yaransa makaranta ba saboda kuɗin makaranta yake damunsa, ko kuma zai ce asibitoci da yanzu da wannan shine yake damunsa da sauransu. To muna fatan cewa duk wanda ya zai fito yana neman takara a ƙasar nan, wannan abubuwan da ya dami kowa da kowa a Najeriya, ko daga jihar Rivers kake, ko daga Rivers Taraba kake, ko kuma daga Yobe kake, ko a wannan nan, to fatan da muke yi shine cewa wannan ne abin da mutane za su fito su yi magana. Idan mun tuna abin da ya faru a jamhuriya na farko, wanda mun san cewa a jamhuriya na farko yanda ya zama cewa 'yan takarar nan sun fito wayansu daga nan ƙasan Inyamurai, wani ya fito daga ƙasan Yaraba, kuma wani ya fito daga arewa. Wannan dalilin rashin siyasa na ra'ayi ɗin ya kawo aka zo aka yi yaƙin civil war, wato yaƙin
basasa.
Basasa. To wannan ɗin in ba mu mai da hankali yanzu nan ba, yanda kan mutane ya rarrabu haka ɗin nan, idan ba wannan muka ƙoƙarin muka daina yi ba, nake ga cewa watakila abin da zai kai mu kenan. Illar siyasar kuɗi kam ai kamar duk 'yan Najeriya yanzu mun gane kuma mun gani. Mun gani domin kuwa mun ga cewa yadda muka yi siyasar mu, wanda sai wanda yake da kuɗi yake zama ya zama wani abu, ko kuma sai an tara magudan kuɗi tukunnan a zo a yi siyasa da sauransu ɗin nan. Mun ga cewa yanda su 'yan siyasan nan da suka ba da kuɗi yau, idan suka ba da wannan kuɗin, nan da shekara 4, 5 ba za mu gan su ba sai lokacin nan da ya zo. Suna ganin cewa ai sun riga sun bayar abin da dama ya kamata su yi ɗin. Daga sun shiga, abin da za su yi tunani shine cewa to ni kamar ya zama kamar jari ne. Na sa jari abu kaza a siyasar nan, saboda haka sai na ci riba ma tukunnan kafin in yi wa mutane aiki da sauransu. In dai mutum ya baiwa talakawa kuɗi, talakawa su karɓi kuɗin, amma kuma su je su jefa abin da ra'ayinsu ya nuna musu. To wannan tambaya ne wanda nake ga cewa yana da ɗan wahalar ansawa, domin kuwa wani lokaci ɗin ai inda kamar ana yin siyasa ɗin a Najeriya kamar yadda ya kamata a yi ne, ya kamata mutane su bi jam'iyya ne. Saboda kai za ka shiga jam'iyya saboda ra'ayin jam'iyyar taka, domin ka san ita jam'iyyar nan ta fito saboda ga dalilin da ta fito. Siyasar da muke ɗin, jam'iyyoyi gaskiya ba su da amfani ma, ba su da niyya. Idan kuma muka duba yawancin wanda suke takara ɗin yanzu, yau suna wannan jam'iyya, gobe sun koma wancan jam'iyya, jibi sun koma wannan jam'iyya. To wannan ya nuna cewa ashe ba suna yi ɗin ba ne, wai wannan jam'iyyoyi ɗin su ne suke sa su alkawarin da jam'iyyar ta yi ɗin ba ita ce suke da nufin dalilin da yasa suka shiga wannan jam'iyyar. To shi yasa nake ga cewa wani lokaci ɗin mutane za su duba cewa shin wannan mutumin an san shi a cikin gari, an san iyayensa, an san 'yan danginsu da sauransu, kowa yana yaba masa cewa wannan mutumin kirki ne da sauransu. Wataƙila a wannan lokacin so za a ga cewa wannan mutumin ne za ka zaɓa saboda shi ne. To na farko dai mu duba mutumin tarihinsa. Wataƙila wannan mutum an taɓa bashi wani mukami da sauransu.
Shin wannan mutumin nan me ya yi wanda zai gwada mana cewa in an ba shi wannan alkawari zai iya cika alkawarin da ya yi ɗin? Na farko kenan. Na biyu kuma mu duba wannan mutumin ɗin, shin in ya ce za mu taimaka wa hanyar noma, yaya za a yi ne? Ba kawai mutum ya ce za mu tabbatar cewa za a ba da kamar ilimi ko kuma za a ba da kamar hanyoyi ba da sauran, yaya za a yi? To yaya za a yi ɗin nan shine wanda nake ga cewa mai mahimmanci, domin kuwa na san cewa watakila kowa ma ya fito zai ce zai yi wannan abu, zai yi wannan, ko zai ga cewa za a ba da tsaro a ƙasa. Amma za a ba da tsaro a ƙasa ɗin, me ake nufi? Ya za a baiwa tsaro a ƙasa? Wanne irin hanyoyi ne za a ɗauka a tabbatar cewa an kawo tsaro a ƙasa? Amma ba kawai mutum zai fito ya ce a don tabbatar cewa akwai tsaro a ƙasa ba, amma sai ka gaya mutane yadda za a yi a yi wannan ɗin.